Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه. Amma ba masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan sabon shiri na Saurara Ka Ƙaru, wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak a cikin wannan channel ta Mubarak M Sani TRK. Malam, barka da shigowa. To, a ci gaba da karatuttukan da muke yi da malam akan alaƙoƙi da ke tsakanin mutane ko bayanin kasuwanci ko auratayya. A yau za mu ci gaba da kallon alaƙa tsakanin namijin da ya kasance Badamasi da macen da ta kasance Maryama. Malam, za mu kalli alaƙa ta suna da alaƙa ta ɗabi'a da kuma alaƙa ta zamantakewa. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullah. To da farko, tunda tambayoyin amsan tambayan yana da yawa, to za mu fara ɗaukan alaƙa ta suna karan kansa. To kaga dai idan muka ɗauki shi Badamasi, a jimillan sanari ne, wuta ne. Shi Badamasi mutum ne mai son hanzari da kuma ɗaukan ziga da kuma son kuɗi. Yanda za a samu kuɗi zafi-zafi dai, da son girma da son mulki. Kuma za ka same shi dai, to haka dai yake dai. Da dai sauransu dai, da son kwalliya dai, da son ƙyale-ƙyale, da son yawo. To idan muka ɗauki ita Maryam, ita Maryam a ɗabi'unta sam Maryam ba ta da gaggawa. Komi a sannu Maryam take bin sa, kuma mafi yawanci tana da ƙoƙari ta ga cewa in an ƙulla abu an tabbatar da shi, ko an yi wani abu dai haka, ita dai kuma tana da haƙuri. So saɓanin shi Badamasi bai da haƙuri saboda ɗaukan zuga da yake da kuma saurin fusata. To kaga bai da haƙuri. To ita kuma babban matsalan abin da zai kawo ma rashin zaman lafiya tun daga haɗuwan suna, Maryam idan aka kai ta maƙura akan iya yin kaca-kaca da ita. To shi kuma babu wuyan ya fusata ta. Babu wuyan ya fusata ta sakamakon a yanayin ɗaukan ziga da yake da fushi. Yauwa, to kaga wannan in ana ɗaukan ziga, to kaga zargi ma zai dinga biyowa. To kaga dai zaman Badamasi da Maryam a kowace mu'amala zargi zai dinga biyowa da kuma rashin haƙuri. Kaga dai zaman idan kasuwanci ma za a yi babu daɗi. In ma aure ne za a yi babu daɗi. In wata mu'amala ce za a yi shi ma dai ba za a samu jituwa ba, saboda ba a samu haɗuwa mai kyau ba. So shi Badamasi nari ne, ita kuma turabi. Kaga dole wuta zai dinga gasa, wuta zai dinga ƙona ƙasa. Kaga za a cutu. Ita Maryam ɗin za ta cutu saboda haƙurinta. Ƙarshe idan cutuwa ya kai cutuwa kuma za a dawo a fara rigima. Mataki na suna kenan. Na'am.
To yanzu sai mu kalli mataki na auratayya za mu ce, tunda ita ma mu'amala ce.
Eh, tunda ita ma gaskiya ne.
Kuma na tabbata dai sunan zai iya bin auratayya ya tasiri.
Gaskiya ne, gaskiya
Amma dai me za a faɗa dangane da auratayya?
Na'am. To ai an zo wajen tunda duka akwai bayanin. Shi idan mun ɗauki ɓangare na auratayya. A ɓangare na auratayya shi kuma idan muka ɗauki da Badamasi da Maryam auren tara zai bamu, musharakan tara ne. To kwata-kwata kaga tara daman shine za ka ji an ce ka ai daga yin aure ya talauci. Da fa kaza kaza, da yana wanka ɗan birni ne kaza, amma kuma daga yin auren kaga ya talauci.
Gaskiya.
Sai a yi ta mamaki. Duk da dai suna su a auren taran da ɗan sauƙi tunda da awon jalabi mai kyau. To idan ya kai sa'a Yana yin tafiye-tafiye, yana iya yin tafiya kamar ya wata 3 6 bai dawo ba, sai dai ta waya, to in ya kai sa'a zai iya samun kuɗi. Wasu kuma malaman sun ce idan ya kasance yana aikin gwamnati, to shi ma nan zai ɗan samu sauƙi. To amma dai ni nawa shawarin, in hakan ya kasance Badamasi da Maryam su ɗan haƙura da yin aure, kowa ya je ya nema wanda ya fi mai alkhairi ya fi.
A saɓa lambar kenan.
Yawwa, kowa ya je ya nema nasa, saboda akwai illa sosai a zamantakewan, ba za a samu jin daɗi ba. Kuma ƙarshe ma dai in tafiya ta yi tafiya rabuwa ake yi. Ko shi mijin ya shiga wani hau.
To.
Eh, to kaga akwai wani ma da wani matsala ya taɓa faruwa, ya zo ya duke ta, ta kasa taɓarya ta kare, kaga ya karya hannu. Akwai irin wannan, to kaga irinsa ina amfani irin wannan.
Gaskiya ne.
Eh, to kaga babu daɗi. An yi abu na mutunci kuma a rabu abun nan.
Babu jin daɗi.
Eh, to kaga wannan ɓangaren yawwa, kowa ya nema ɓangarensa.
Gwara kowa ya nemi kininsa kenan. Na'am.
Eh, to wannan shine kaga ɓangare na auratayya kenan.
Na'am.
Na'am.
To ɓangare na wata mu'amala ta rayuwa. Mu ɗauka cewa haɗaka ne ko na kasuwanci ko na jagorantar mutane a fanni na shugabanci ko mulki ba.
Na'am. Na'am.
Ya alaƙar tasu take a
Na'am. To, shi ma dai wata alaƙa ce murɗaɗɗiya. Saboda kamar yadda muka ga ɗabi'un shi Badamasi na zuga da hanzari da son girma da dai abubuwa da yawa da muka kawo nasa, to kaga Maryam ita ba haka take ba. So da yawa abin da zai fara ɓata mu'amalan wannan zigi ɗin da kuma fushinsa. Eh, to kaga za ta iya ita kuma ta iya tafi da mutane yadda ya kamata Maryam. In da sai jagorancin ta iya tafi da mutane. To shi kuma ita bata damu da ko an girmama ta ba, shi kuma girman nan yake buƙata. To yanayin tafi da mutanen da ta iya yi zai sa jama'a su raja a wajenta. Shi kuma yanayin izza da zai dinga nuna da son girma da son mulki.
Na'am.
To da yawan mutane su kuma ba ta nan ake ribatan su ba.
Na'am.
Kuma gashi za ta fi shi kyauta.
Gaskiya ne.
To kaga dole, to kaga daga nan kuma za a samu matsala.
Za a samu.
Shi kuma daman mai ɗaukan zuga ne.
To.
To kaga daga an zuga shi ya ƙarshe dai baran-baran za a yi.
Na'am.
Eh, ƙarshe dai za a yi baran-baran ne a kama zage-zage. To kaga dai ita ma dai mu'amalan
Ba wata mai kyau bace wannan ma.
yauwa ita ma dai ba mai kyau ba ce gaskiya.
Shawari dai kawai a haƙura da duk wata mu'amala da ya wuce gaisawa in ta kama dole.
Yauwa. Eh, gaskiya yauwa, yauwa. Sai dai mu'amala da ta danganci gaisawa, yauwa ɗan yin zumunci dai sama-sama ya dai fi musu alkhairi.
Na'am. Na'am. To amma malam, za su iya neman shawarin juna kan gudanar da wani abu?
Eh to, wannan tunda ai mai yiwuwa ƙila Allah ya sa 'yan uwa, ƙila ko a ce ciki ɗaya ko uba ɗaya ko makaranta ɗaya. To kaga wannan, to kaga ba a ce ba za su shawarci juna ba. Eh, za su iya shawartar juna. Yauwa, tunda ai badamasin kala-kala ne. Akwai badamasin da za ka ga a burjinsa ƙila Allah ya yi shi ma'in burji ne ko turabi. Kuma kaga suna iya ba da shawari. To kaga in an samu wannan, kaga ai babu laifi. Da dai makamanci haka in sun haɗu a burji sai ka ga wani abun ya ɗan yi kyau ta mu'amalan shi wancan ɗin. Eh.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci malam zai dasa aya a nan, amma kafin mu sallama da malam akwai ci gaba da kawo muku karatuttuka da muke akan wannan YouTube channel. In kun bibiya akwai karatuttuka tun daga na kan Haƙiƙatul Muhabba da malam yake karanta zuwa Jami'us Sagir, duka za ku same su da ma sauran bayanai akan wannan shiri a wannan YouTube channel na Mubarak M Sani, inda za ku yi tuntuɓar malam akan waɗannan lambobin waya ko kuma wayannan shafuka na sada zumunta domin neman saduwa da malam. Akwai zubar birji da malam yake yi muku, akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya, akwai mai wato mai khadimi mai ruhani yana kawo ɗaukaka da fasaha da buɗe cikin al'amura, akwai sabulu na karya sihiri da sammu, akwai na turaren shi, akwai kafi na gida ko ma'aikata ko ofis, akwai kuma magani da malam ke bayarwa domin neman ƙara samun buɗe ɗaukaka wanda muke laƙabi da komi da ruwanka. Duka in kun tuntuɓi malam za ku iya samun naku.
Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah. Mubarak Sani TRK na mu masanin tauraro na ɗan.